Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji yadda buzayen ƙasar Jamhuriyar Nijar suke goyon bayan 'yan ta'adda akan hare-haren da suke kaiwa cikin ƙasar Nijar ɗin da kuma wasu abubuwa da suke faruwa, domin a yanzu haka wani sabon rikici ne ke nema ya ɓalle tsakanin 'yan ƙasar Nijar ɗin da kuma buzayen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, da ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji yadda buzayen ƙasar Jamhuriyar Nijar suke goyon bayan 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka akan irin makircin da suke yi. Kamar yadda mutane da yawa a halin yanzu suna Allah wadai da wannan lamari, kamar yadda za ku ji yadda wani buzu ya fito ya wata magana mai mahimmanci, kuma saƙo ne zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda idan ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne, to tabbas ka tsaya ka saurari bidiyon ka ji abin da ya bayyana a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su yi maganganu akan yadda suke gani 'yan ta'adda suke kai hari cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a halin yanzu an kai hari ƙasar Mali, wanda wasu da yawa suke ganin wannan hari da aka kai akwai haɗin baki da aka kai wannan hari cikin ƙasar ta Mali. To a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda buzayen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suka fito suke goyon bayan irin hare-haren da 'yan ta'adda suke kawowa cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda wasu da yawa daga cikin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna Allah wadai da waɗannan buzaye. Kamar yadda za mu saka maka wannan bidiyo ku ji yadda wani buzu ya fito ya wata magana wadda ya kamata a ce in ka kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne ka saurara. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Maza da mata nake magana, 'yan Nijar dukansu da inda suke cikin duniya. Ina fatan dai kowa na lafiya yau ranar Litinin. Akwai saƙon da nake so in yi ma Nigerian dukansu inda suke cikin duniya. Ni akwai abun da jiya da shekaran jiya ya taso cikin réseaux sociaux ga wanda shike bai birge ni ba. Kuma bayan da za a iya birge ni, akwai mutanenmu su Nigerian wanda suke sun taso da abokansu ko 'yan uwansu suka samu suka shiga ƙasarsu, suka kama garinsu, wanda shike shekaru da shekaru suna neman yadda za su yi su kama ƙasarsu, sai sun kama kuma a kore su, sai su dawo kuma a kore su, shekaru da shekaru. To, saƙona zuwa ga Nigerian wanda ba su gane problème kin haraka Azawad, ya kamata ku karkare kunnen ku yau ku sani menene Azawad, menene problème kinsu tsakaninta da Mali. Nigerian, ina muku saƙo, ku san da sani mu Nigerian problème kinmu da problème kin buzayen Azawad ba ɗaya bace ba. Amma mu da buzayen Mali da buzayen Niger, ko can tun da Allah ya halatto mutane ma tare suke, kuma 'yan uwa ne.
Duk wanda ya ce maka bai da zumunci tsakanin shi da buzayen Azawad da na Nijar, bai san tarihinsu ba ne kuma bai san su ba ne. Amma akwai abu guda bambancin mu da wa'anga mutane. Mu da muka yi rebellion, Nijar ta san da rebellion kin da muka yi. Nijar ta san ba mu taɓa tare hanya mu kama talaka don mu amshi kuɗin shi ko mu amshi wani abu gare shi lokacin da muka yi rebellion. Uwayenmu sun yi rebellion da yannenmu, saboda dalilin da suka yi ta sun same shi. Nijar ta kirawo su, an zamna, an shirya. Nijar ta ce ma Nigerian, "Ku dawo ku shiga ƙasarku." Suka dawo suka shiga ƙasarsu. Ba mu da matsala tsakaninmu da ƙasarmu ta Nijar. Duk matsalar da ta tunkaro Nijar, dole sai mun sa ƙafa ciki mun kare ta. To wanga abu ne nake son ku gane, problème kin Mali tsakaninta da buzayenta abu ne wanda shike ba na shekaru 10 ba ne ko shekara 20. Ba yau ba aka yi shi. An sha neman yadda za a yi a shirya, sai an shirya, Mali sai ta ɓata shirin nan, su koma su inda suka hito a yi ta yaƙi. Har lokacin da Mali ta je ta ɗauko musu Turawa, cikin ku ba wanda bai gani ba lokacin da Turawa suna shiga bukkokin mutane, suna kashe mutane, yara da mayya, suna bombarden wurare da yawa, suna yara na mutuwa, mata na mutuwa. In kuka yi lissafi ku diba ku gani, duk waɗanga da ake yi da mouvement na Azawad, ba inda mouvement kin Azawad ya zo ya bige mata ko yara. Ku je ku samu bidiyoyi, ku zo ku samu duk abin da kuke so na preuve, ku samo shi ku diba ku gani. Wanga problème ne na tsakanin ƙasa da ƙasa, 'yan ƙasa da ƙasa. Bai shahe mu ba mu. Don haka ku bar zo ku rinka gama mutane kuna ta zage-zage cikin réseaux sociaux kwanan ga 3, kwanan ga 2, saboda kun ga wasu ƙwarori wanda suke ba su san menene ma'anan faɗa ba, ba su san menene ma'anan zaman lafiya ba. Sun zo suna tanya 'yan uwansu da dama da suka samu ta su amshi wurinsu. Wannan dama sun same ta, Allah wa'alam, tana yiwa a shirya, ba a sani ba, a komo kawai yadda aka yi da, ba wanda ya sani sai Allah. Amma in ka ga naka ya samu hanyar da ya samu wurin shi, dole ka mishi barka. Ni ban hana ma Nigerian su zo su ma 'yan uwansu barka ba, amma akwai abubuwa waɗanda suke ni ban yarda da su ba. Ni ina Nigerian, in ɗauko drapeau Niger in zo in taka ta, in taka shugaban ƙasar Niger, wanga mu Nigerian ba za mu yarda da shi ba. Lalle mun san wannan hoto da yake yawo cikin réseaux sociaux ba abu ba ne wanda shike an yi shi ne, hoto ne mutum ya yi kawai ya zo ya aza shi ya yi shi. Mun gane technology, mun gane inda take. To ina son saƙona ya kai ga Nigerian, kada ku diba wa'anga 'yan ƙwarori guda biyu wa'anda suke tasowa suna irin wa'anga abubuwa. Ku zo ku azama 'yan Nijar laihi, ku ce dukansu su wanga abu da ake yi suna son shi kuma haka za a yi, ba haka nan ba ne. Mu duk wanda ya zo yana son ya kawo mu tashin hankali cikin Nijar, sai ya gan mu gaban shi insha Allah. Ba yanda za a yi yau ka zo ka kawo mu tashin hankali tsakaninmu da 'yan uwanmu wanda muke zama tare da su. Kuma ku sani, Hausawa waɗanda suke shiga cikin TikTok ga suna zage-zagen mutane, buzayen Nijar ba su son tashin hankali. Inda suna son tashin hankali, ba za su zo su shirya da Nijar ba. Akwai abubuwa da yawa wa'anda an yi rattaba hannu bisa gare su lokacin da aka yi yarjejeniya da Nijar, a rinka yin su duk shekara, ba a yin su. Amma saboda muna son zama lafiya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da wannan buzu ya bayyana a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma yadda ya fito ya magana a kan hare-haren da ake kaiwa cikin ƙasar Nijar ɗin, inda mutane da yawa suke bayyana irin ra'aye-ra'ayinsu a dangane da wannan magana da wannan ɗan Ɗan buzun ƙasar Nijar ɗin ya fito yi akan waɗannan 'yan ta'adda da kuma mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan bidiyo? Haka zalika, me za ka iya cewa dangane da yadda mutane da yawa suke ta zage-zage a kan wannan buzu? Domin mutane da yawa sun bayyana cewa ba kishin ƙasar Nijar ya sa a gaba ba, burinsa shi ne a kawo ƙarshen ƙasar Nijar. Domin idan ya kasance mai kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba zai fito ya waɗannan maganganu ba. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa gaba ɗaya maganganun da ya fito yi akan gaskiya ya fito yi. Wasu da yawa suna goyon bayansa a cikin ƙasar Nijar ɗin, wasu kuma da yawa ba sa goyon bayansa. To kai yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, kana goyon bayan wannan buzu akan waɗannan maganganun da ya fito yi, ko kuma baka goyon bayansa? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.